Su ma ɗan akala ɗan revamping su, a reviving su. Shi yasa ba za a taɓa daidaita da duk wani mara gaskiya. Me yasa za ga duk wani mara gaskiya shi Ahlus yan izala ne baya su? Su yan izala ne baya su. Wani ma so yake mai da wai izala kamar wani aibi ne. Mu kuma bai san alfahari muke ba. Alfahari muke da izala. Ai mu yan izala ne. Mu baka ce mana izala ma ka cuce mu. Duk wani suna da zaka sa, ka ce wahabiyya, to mu ne. Ka ce salafiya, mu ne. Ka ce izala, mu ne. Dan Allah na sama, mu ne. Ahlus sunna, mu ne. Duk wannan sunan da kake faɗa, duk mu ne. Duk mu ne. In ga dama ka ce mana waɗannan ba a gidan kowa suke ba, a gidan gumi suke, duk mun yarda. Mun yarda. Ko ka ce shugaba Abdullahi Bala Lau shine shugaban mu, duk mu ne dai. Duk abin da zaka faɗa, shi sa zaka ba wanda suke adawa da shi sai Ahlus sunna. Saboda Ahlus sunna, ba na ce ma wai duk inda ga Ahlus sunna malaman su da ɗaliban su komai daidai suke yi ba. A ai ɗan adam ne, ba su da isma. Amma dai ita sunnar to ba za a iya faɗa da ita ba. Ba za a iya ba. Saboda ta ya za a yi kai faɗa da sunna bayan ita sunna ana gina ta ne akan Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ci? To shi sa daga duk wanda yake da wata mummunar aƙida, za ga baya jin haushin kowa sai yan izala. In ka samu kristoci a cikin musulmi, yan izala ne suke gaba da su. In ka samu Yahudawa ma haka. In ka samu yan shi'a haka. Yan ƙur'aniyun haka. Kalakatu ba, yan Kalakato haka. In ka samu yan Tijjaniya haka. Yan Kadiriya haka. Duk wani wanda yake da wani ɓoyayyen al'amari ko wani abu wanda ba na gaskiya ba, waɗanda yake jin haushi su ne yan izala. To kuma abin da suka kasa ganewa, an fara da'awar sunna a ƙarƙashin izala a 1978. Ba wai dan babu ahli sunna a lokacin ba. A 1978, in ka lissafa yau wajen shekara da 40 da nawa? 48. 48 ɗin nan fa, da yan izala Kano gaba ɗaya ba su da inda suka isa zuwa su yi sallah sai brigade. Ka san mu yana daga cikin baiwar da Allah ya mana mu ɗan brigade. Na farko, in ka zo magana addini, da mu bid'a ba wani kama mu ba. Da haka ba yan bid'a sosai a brigade. Sannan in ka zo kana maganar wayewa, za ka samu yan brigade a waye suke, don a lokacin mun cakuɗe da arna, akwai abubuwa da yawa da mu mun gama fahimtar su. Ba a layance mana. To a lokacin yan izala gaba ɗaya ba su 20 ba. Babban inda za su yi sallah masallacin Kawu Iliya ne. Malamin din ya je buɗe masallaci sai biyu ke iya masallatan kenan. To kun kasa maganin mutanen nan tun a wancan lokacin. To sai yanzu da muka riga muka yi kaka gida a Kano, mun fi su masallacin juma'a, su sun sani. Kuma mu amfanin masallacinmu, muna da vibrant abin nan limamai. Duk malamin da ya zo fara innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu, zaka ci wannan sabon jini ne. Amma kun je kun tara waɗansu tsofaffi da wani kwagiri a hannu, sai ka ce wani ɗan daba ne ne yawo da sanda. To kun kasa magani a wancan lokacin, to yanzu ya za a yi ku maganin? Yanzu ba za a iya ba. Mun fi su masallacin juma'a, mun fi su na kamsa salawat, mun fi su matasan malamai. Da haka abu kaɗai da za su yi shine su yi shari. To shari kuma ka yi ka gama. Mu dai abin da muke cewa shine ahli sunna a ringa karatu, domin na bayana daga cikin abin da suka ci nasara shine karatu. Shi sa waɗannan dattijan da za a gansu a izala, za ga wani tsoho kana ganin kamar ka fi shi ilimi, to ya fi ka imani. Domin sun rayu a lokacin da ake ƙwace musu mata, a kore su da gidan haya, a kore su da kasuwa, su zo sallah a jefe su, a zuwa musu ruwan kwata. Amma mu yanzu mutum ko giyar wake yake sha bai isa mana haka ba. Nan ka ce mana kule so ɗaya, za mu ce ma cas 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 cas, ba iyaka. Na haka mu yanzu za mu yi sunnan mu ne gwargwadon yadda muka so. Ba yadda za a iya da kai yanzu. Shi yasa su ɗan bid'a muna gaya musu su yi haƙuri, sun bari 'ya'yan zaki sun girma. To da haka za mu ci gaba da karanta irin wannan littafin tauhidi. Sati mai zuwa za mu tashi akan babu man haqqaqa tauhida dakhala aljannata bighairi hisab.
Allah maɗaukin sarki, muna roƙon shi ya sifiyar rayuwar mu zuwa wannan lokaci. Allah maɗaukin sarki ya sa duka aljanna mu mu. Allah maɗaukin sarki ya fi mana laifukan mu da kurakuran mu. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.